Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Saran ɓoye, kashi na 54. Sakkowar Yohana ya daidai da shigowar sama da ma cikin falon suna dariyar shirman Abraham. A kusan tare suka tsaya cek suna kallon yadda yake sakowa daga sama da ɗan gudu-gudu. Ga wani irin razanannen kira da yake kwala ma Blessing. Yana gama sakowa idansa ya sauka akan Gabriel da yake shigowa kusan a ƙarshe. Ture Blessing da ke isowa gabansa jiki na rawa tana amsa kiran da ya mata gefe. Cike rufewa idanu na rashin ganin su Mama Deborah ya nufi kan Gabriel da duk ya daburce saboda tsorata na rashin gaskiya. A bazata Yohana ya sauke wa Gabriel wasu gigitattun marurruka jere akan kumatunsa. Kafin wani ya samu damar jin ba'asin wannan tashin hankali, ya zare bel ɗin jikinsa ya shiga dukansa kai kace Allah ne ya aiko shi. Gaba ɗaya idon Yohan ya rufe. Alƙur'anin nan kawai yake hangowa a yashi a ƙasa, da Nu'aima a suma ranar da Gabriel ya shigar mata. Tun da su Madan ma suke a rayuwarsu ba su taɓa ganin irin wannan tashin hankali da matsanancin fushin Yohan ba. A take falon ya rikice da kuka da kururuwar ihu. Ina, Yohan ma baya jin su. Laftar Gabriel da ke ihu yashi a ƙasa iya ƙarfinsa kawai yake ko ta ina. Duk yadda Madan ma da su Mama Deborah ke masa kuka da magiya ba sa gabansa. Haka ma gatsin gidan, kowa ya gagara matsa inda Yohan ɗin yake. Solomon da suka da tare da su Madan ma ne ya ƙoƙarin matsawa, wai ko Yohan ɗin zai saurare shi. Sai dai shi ma ya samu rabansa. Dan zuba masa bel ɗin nan Yohan ya yi a jiki, da wani irin mawakacin tsalle da ihu ya gefe saboda azaba. Dukan Gabriel Yohan ya yi sosai har sai da ya ga ya daina motsi. Dan har Papa da ya shigo gidan tare da su Uncle Godwin bai saurare su ba. Sai da ya yi tibis shi kansa sannan ya jefar da belt ɗin gefe. Daga Momi har su Joy kan Gabriel suka yi suna kuka, yayin da Momi Destiny ta riƙo Yohan da shi ma ƙwalla ke sulalo masa tsabar zafin zuciyar da yake ciki, ta zaunar da shi a cikin kujera. A can gefe kuma Richard ne da ya shigo yanzu, saboda ya fita tun safe, kuma tun daga waje gatsin gidan suke sanar masa abin da ke faruwa. Da sassarfa ya ƙaraso falon, a yanayin da ya ga Gabriel da kuma ihu Madan ma da ya hargitse falon, da kururuwa cewa Gabriel ɗin ya mutu. Ya sa ya ba wasu Solomon da ya gama shan tasa azabar umarnin cicciɓa Gabriel, shi da sauran gatsin su fice da shi zuwa asibiti. Sannan ya ƙarasa inda Yohan ke zaune yana ta huce har yanzu. Cike da tashin hankali ya kama shi ya miƙar, ba tare da ya saurari ihun maman Madan ma da take mai Yohan ɗin a kai ba. Dan ya tabbatar shirin da ya mata zuciyarsa ce take sake kumbura. Idan kuma har ya miƙe zai iya bige ta ita ma ɗin. Dan Yohan Allah ya masa zafin zuciyar bala'i. Duk abin nan da ke faruwa Papa da su Uncle Mike suna tsaye suna kallon su, kamar wasu gumakan farkon ƙarni. Haka ma baƙi da suka ɗan fara shigowa, duk sun yi cirko-cirko saboda tsoro. Harabar gidan Umar ya fita da Yohan da ke binsa kawai cike da rufewar ido. Ya tura shi a mota ya mai da ƙofar ya rufe, sannan ya zagaya mazaunin direba ya ja suka fice daga gidan. Kai tsaye hotel ya nufa da shi. A mota ya bashi ya je ya kama ɗaki, sannan ya dawo ya kama shi suka shiga ciki. Ko da suka shiga ɗakin zubewa Yohan ya akan kujera kawai, yana ta sauke wasu azababbun huci masu ban tsoro. Ruwa mai sanyi Umar ɗin ya ɗauko a firij ya bashi, ya karɓi roba ya kafa kai. Ga mamakinsa sai gashi ya shanye ta tas, ya yi wurgi da roba yana juya idanunsa da ke jajir abin tsoro. A ɓangaren jiya kuwa, daren da sai Yohan suka je wajen shi kasa haƙuri yayi. Da yamma liƙi sai shiri shi da Afra suka nufo Kano ta Dabo, gidan Babu Malam. Abin da bai taɓa yi ba, dan bai taɓa kai iyalinsa gidan ba tun da suke mu'amala. Sosai Babu Malam ya ji daɗin ganinsa, dan ya masa ziyara ne ta bazata, ya kuma ji daɗin zuwa da Afra da yayi, wadda bai taɓa ganinta a ido ba, sai dai kawai ya ji labarinta. Ba wai shi ma ɗin ya tantance 'ya'yan je ɗin maza ne ko mata ba, duk da kuwa je ɗin ɗalibinsa ne sosai. Dan ya san shi ne a dalilin mijin Ummu. Dan shi ɗin ɗalibin mijin Ummu ne a can Saudiya. To a can suka taɓa haɗuwa da je ɗin. Shi Babu Malam ya je miƙa gaisuwa ga malaminsa, shi ko je ya je gaida Ummu ɗinsa ne, da kuma yin umara shi da iyalinsa. Don a can aka ƙulla alaƙa. Bayan sun dawo Najeriya kuma je ya riƙa zuwa ɗaukar karatu wajen Babu Malam ɗin a duk ranakun weekend lokacin suna gari ɗaya. Har cikin gida Babu Malam ya kai Afra, inda ta sami kyakkyawar tarba a wajen Um da Muhammad mai saurin sakin jiki da mutane. Cike da ƙwarewa aiki irin na Afra da ta sha tun a cikin uwa da uba, da dinga jan Um da hira akan hotunan da ta gani na Nu'aima a falon. Um kam tana da son yara.
Gashi Afra ta shiga mata rai lokaci ɗaya, don ta tuna mata da tata ‘yar ne da take nesa da ita. Duk da kuwa Afra za ta girma Nu'aiman da kusan shekaru 4 da wasu watanni, don za ta kai shekaru 22. A take Muhammad ya shiga ba mu Afra labarin sistarsa. Umma na taya su da dariya, don sosai drama Aima yake ba mu Afra labari. Har ranta kuma ta ji kwaɗayin son ganinta. Lokacin da Baba Malam ya shigo don kiran Afra, da je ke jiranta ta zo su wuce, don jirgin su ya kusa tashi, sai du Muhammad ya yi kalar tausayi. Umko ta haɗa mata kayan kwalliya da su kayan fulawa, tana ta saka mata albarka da godiya. Tare da roƙonta ta riƙa zuwa musu ziyara, don ita dai sosai yarinyar ta shigar mata zuciya. Sun fito ƙofar gida, Muhammad biye da ita zai musu rakiya. Shi ma je ya ja shi a jiki da kulawa. A nan ne yake tambayarsa me yasa ya ga yana fushi. Hawaye cike da idon sai ya ce, "Uncle, please ka bar mana anti anan ta zauna. Kaga anti n Uncle Yohan ya gudan min da ita. Sai ni kaɗai a sashen mu. Ni kuma ina son na dinga ganina da abokiya kamar anti N." Cike da ƙaunar yaron jiya ya sumbaci kumatunsa yana ‘yar dariya. Ya ce, "Oh wow, sarkin wayo. In ko haka ne na maka alƙawarin anti Afra za ta zo maka hutu, don dama tana hutu ne yanzu haka." Cike da ɗauki Muhammad ya ce, "Uncle, yaushe?" Yanda ya yi ne har sai da ya ba babu malam da Afra da je ɗin dariya. Je ya ce, "Kar ka damu, za ka iya ganin ta a koda yaushe." Duk da Muhammad ya so ya ji ranar, amma sai ya ta ɗoki, ya koma cikin gida da gudu ya sanar ma Um. Bayan wucewar su je da kwana 2, Muhammad ya addabi su babu malam da zancen wai yaushe anti Afra za ta zo. Shi fa idan ba za ta zo ba to shi a kai shi gidan su je ɗin ya hutu. Ganin ba hutu suka samu ba, shi yasa babu malam ɗin ya kira je da buƙatar yaushe Afra za ta zo ɗin. Dan su fa an saka musu zuma a baki kuma dusun ƙago. Hakan yayi ma ji daɗi, dan shirin su na tafiya yadda ya kamata cikin rahamar Allah. Bai wani jazancen bai ce, "Gobe in Allah ya kai mu zan kawo ta da kaina insha Allah." Wannan shine dalilin samun ƙofar shiga gidan su Nu'aima da Afra ta samu domin cika aikin yayarta. Don haka a safiyar yau, kuma Lahadi, ta tashi da shirin tafiya can, za ta yi zaman wata ɗaya rak insha Allah. Sai ƙarfe 5 na yamma Anwar ya gama shirin kai Afra Kano gidan su Aima. Don haka bayan ya kammala shirinsa tsaf, ya saka Alhassan ya kira masa ita a can sashen su Uncle Anwar ɗin. Dan ita a can take zaune, kamar yadda Little B ma a can ta yi rayuwarta har ta yi aure. Tsakaninta da sashen iyayenta sai dai kawai ta zo gaisawa da su ko hira. Amma ita Uncle Anwar da Aunty Nabila ne iyayenta, sauran yaran kuma Mimi da Abi. Tana zaune a falo hankalinta na kan laptop tana ta hidimarta. Alhassan ya shigo da sallama. Kasancewar ya yi wa Aunty Nabila laifi yau da safe, ta kuma tabbatar masa idan ta kama shi sai ta zane shi. Sai ya dogare a bakin ƙofa yana ‘yan kalle-kalle. Daga can ya ce, "Anti Afra, ki zo, Abi na kiranki." Bai jira amsawar ta ba ya shilla waje da gudu, saboda leƙowa da Anti Nabila ta yi daga kicin don jin muryarsa. Aiko mai Afra za ta yi ba dariya ba. Ta ce, "Mama, wallahi kin hana auta sukunin shigowa sashen nan. Gaba ɗaya yau ya kasa shigowa. Ɗazu ina kallonsa da ya hango ki kin fita, har faɗuwa yake wajen teƙar gudu zai shige sashen su." Dariya Nabila ta ita ma tana faɗin, "Ai ya gama gudunsa, babu fashi sai na ruɗa masa jiki da bulala, tunda shi baya jin magana. Iskancin yaron nan baya tashi sai ya ga Mima na gida. To in Allah ya da abin nema da tsokana ya samu a wajensa, tunda ya san ba sa bari a taɓa shi." Miƙewa Afra ta da dariya tana zura silifas a ƙafarta. "A dai yi haƙuri mamana, bari na je, Abi na kirana, ina ga ya gama kimtsawa." A take yanayin Nabila ya canza, cike da damuwa ta ce, "Kai, ni dai wannan aiki na su Abi yana more min. Da ƙarfi da yaji ya mai da kowa jami'insa a gidan nan? Allah ba na son kina nesa da ni ko kaɗan. Amma ya zan yi? Nan da wani ɗan lokaci ma za ki gudu gidan aurenki ki banni da kewa, kamar yadda Little ta yi min." Ƙasa Afra ta yi da kanta kawai cike da jin kunya, sai dai bata iya cewa komai ba. Sallama ta Nabila ta tafi can ɗin, don ta san jiya yana can yana jiranta. Ilai kuwa, ta iske su a falo shi da Mimi suna jiranta. Sai da ta yi sallama suka bata izinin shigowa sannan ta shiga. Bayan ta durƙusa ta gaishe su, je ya nuna mata gabansa alamar ta zo ta zauna. Babu musu ta zo jikin ƙafarsa ta zauna, cike da ladabi da ƙaunar iyayen nasu. Gyaran murya je yana kallanta, fuskan nan babu wasa. Ya ce, "Afra." "Na'am Abi." Ta amsa masa kanta a ƙasa. Zamansa ya sake gyara sannan ya ci gaba da faɗin, "Ina son ki nutsi ki saurare ni. Duk da bani da fargaba akan ki game da aikin nan, tunda na sha saka ki. Amma ina sake jaddada miki muhimmancin na wannan lokacin. Ki sa hankalinki da kyau, don ba na son kuskure a ciki. Babu Malam yana da muhimmanci mai girma a gare ni da ke.
Ina son ki yi komai da ƙwazo da hikima. Ok? Insha Allah Abi, zan yi duk yadda ka ce, kuma zan kula ne komai yadda ake buƙata. Ku dai ku taya ni da addu'a. To alhamdulillah, addu'a kuwa dama a koda yaushe a cikin muku ita muke. Allah ya baki nasara ya riƙo da hannunki, ki yi komai cikin sauƙi. Wannan cameras ne. Ya yi magana yana miƙa mata wasu ‘'yan ƙananan duwatsu kamar diamond kusan guda 10. Da su za ki tafi. Ina son ki bi duk sashen gidan ki maƙala su a kowane falo. Idan sun wadata ma har backyard ɗin gidan. Don su ma waje ne da masu baƙin hali za su maƙale su yi magana. Ki ajiye su da tsantsar kulawa yanda babu wanda zai gane menene. Duk da na san ko da a zahiri suke, ba wai gane su za su yi ba, in dai ba wai sun gansu a waje ɗaya ba ne da yawa, zai sa su yi tunanin wani abin daban. In har kika samu nasarar saka CCTVs ɗin nan a ko'ina na gidan, to aikin zai zo da sauƙi insha Allah. Dan za su ba mu damar kula da motsin kowa hankali kwance. Kuma ba na son Little da Dawud su san komai akan cameras ɗin nan. Wannan aiki na ne ni kaɗai zaki min. Abu na biyu shine, ki saka ido akan duk wani baƙo da zai shigo gidan. Ma'aikatan gidan da yaran gidan su ma. Ban da wauta da surutu mara amfani, duk da na san waɗannan ba halayenki ba ne. Biyayya ga na gaba. Aiki ba sai an ce ki tashi ki yi ba. Tunda na san iyayenki sun tsaya a kanki, babu abin da baki iya ba. Dan Allah ki kula da mutuncin kanki. Dan gida ne na family house, akwai samari a ciki. Duk da dai har raina bana zargin rashin tarbiyya daga wannan zuri'ar ko da a mafarki. Amma dai dole na jaddada miki kame kanki da kuma kula da ibada. Dan na fahimci aikin zai kai ki har cikin azumin da ke gabato mu. Insha Allah Abi, za ka same ni mai kiyayewa. To Allah ya miki albarka da sauran 'yan uwanki baki ɗaya. Amin, ta amsa ita da Mima da ke sauraron su. Ita ma daga baya ta ɗora da nata nasiha da wasu dabarun aikin. Duk da kuwa tun da aka tsiri magana cikin koya mata su take salo-salo har jiya ɗin kansa. To alhamdulillahi kuwa, tana haddace komai. Dan dama ita ma ba ta wasan yara bace wajen tsayawa tsayin daka akan aikin nan da ba yau iyayenta suka saba tsindima ta a ciki ba. Anwar da kansa ya kai Afra Kano, dan dama akwai business ɗinsa da zai zo yi a can. Ko da jirgin sa ya dire su ana sallar magariba. Amma duk da haka sai da ya fara kai ta suka gaisa da Babu Malam, ya yi sallar isha a can, sannan ya wuce nasa harkokin. Duk da Babu Malam ɗin ya so ya kwana a nan, amma fur ya ƙi saboda uzurinsa. Daga Muhammad har Um sun yi matuƙar jin daɗin zuwan Afra. Dan gaba ɗaya sai ta ɗauke musu kewar Nu'aima. Dan a daren kuma Um ta kai ta sashen Hajja ta gaishe ta. Nan ma ta samu tarba sosai a wajen 'yar tsohuwa. Dan nutsuwar Afran ya sa Hajja jinta a ranta. Ta yi ta tsokana ta kuwa kamar yadda take ma sauran jikokinta idan ta so. Amma Afran bata iya cewa komai ba sai murmushi. Dan muskila ce ta gaske ita ma kamar Little. Ta ma dama je ɗin da Bilin a miskilanci. Dan ta gada uwa da uba da yaya. Idan ka ji tana hira ko dariya to da mamanta ne, wato Nabila, ko dadinta, Anwar, sai ko Mima da abinta shi ma. Ba su baro sashen Hajja ba sai lokacin kwanciya. Um ta kai ta ɗakin Nu'aima da aka gyara mata shi tsaf. Kayanta ma tuni suna can. Sosai kuma ɗakin yi wa Afra kyau. Ta yi ta kallon hotunan Nu'aima da aka mammakala a bango. A hankali ta ce, "Masha Allah, kyakkyawa da ita kuwa." US. Sosai Nu'aima ba ta jin daɗi, don ma Julia tsaye take sosai wajen kula da ita. Don ta fahimci laulayin ciki take yi. Sosai tausayin yarinyar ya kama ta. Yaushe ma aka gama renanta da za a ce ita ma ta samu ciki? Gaskiya tana mamakin ganganci irin na baƙar fata. Kasa haƙuri ta sai da taima Umar complain ɗin hakan. Shi ko ya dariya tare da mata faffaɗan bayanin da ta gamsu, har ta koma bin Nu'aima da addu'ar fatan sauka lafiya. Duk da Aima tana ta ɓoye kowa halin da take ciki na ciwo, da ita take ɗauka typhoid ɗinta ne ya motsa. Yau dai ta tona kanta asiri ba tare da ta farga ba. Dan suna waya da su Um da Muhammad ya takura a kira ta a waya ya sanar mata yayi sabon anti. Bayan sun gaisa da Afra da Muhammad ɗin, Um ta amshi waya suka gaisa ita ma. Cike da shagwaba Nu'aima ta ce, "Um, yaya Yohana ya zo?" "Oh, dama ya shigo ƙasar?" "Eh Um, yau fa kwanansa 3." "To abanki ya manta, ni ko magana ma ba mi da shi ba. Amma kin san shi da uzuri, na san zai zo insha Allah." "Um, idan ya zo ki min yajin daddawa da farin yaji, da garin ɗan wake, da alawar madara, da iloka, da fara, da manja, da aya suya gishiri, da Oni Firdausi. Wannan lissafin kuma fa Nu'aima." Baki ta tura gaba kamar tana gabanta. "Um, duk so nake yi fa dan Allah." Dan jum'un tai tana hasashe.
Sai kuma ta ce, "Ni ko Nu'aima, ai period ɗinki ya dawo ko?" Ta yi mata tambaya ne cike da salon bugar cikinta irin na manya. Zumbur Nu'aima ta miƙe zaune, dan ita kuwa man kanta ya tsiyaye tas, ta ma sha'afa da zancen rashin ganin period. Ai idan ma bata manta ba rabanta da jini tun abin da ya faru. A ran da ta fara jin alamunsa kuma accident ɗin nan ya faru, suka wuce Austria. Daga nan bata sani ba kuma ko ta yi, tunda ba a cikin hayyacinta take ba. Kina ji na kuwa Nu'aima? Ta katse mata tunani. Da ɗan rawar murya shiga ruɗani ta ce, "Wallahi tun a lokacin ni ban sake yi ba. Na shiga uku. Na kamu da wani ciwon ko?" Dariya ce ta so kubce ma amma sai ta gimtse da sauri tana saurin faɗin, "A'a, lafiyar ki ƙalau. Ina ga dai saboda kin yi wancan rashin lafiyar ne shi yasa. Zan ma mijinki magana sai ya baki magani." Cike da sanyin murya ta ce, "To amma dan Allah ki haɗa min duk abin da na ce idan ya Yohan ya zo ɗin kin ji, zai taho min da su. Har da garin dawa na tuwo fa. Har da garin dawa na tuwo fa da daddawa, da kuka, da busasshen kuɓewa dan Allah." To zan haɗa miki duka insha Allah. Amma kayan ba za su masa yawa ba Nu'aima. Ni dai dan Allah ki taimaka. Wallahi duk bana son abincin garin nan yanzu. Kofi kawai nake iya sha sai gasasshen kifi. Amma sauran abincin da na ci sai na amai. Har abincin Austria ma ya fi min daɗi. Da murmushi ta amsa mata. Daga haka suka yi sallama. Dan Juliet na jiranta ne za su tafi shagon shan kofi ɗin na ƙa'ida. Ita kuma ta ɗan motsa jiki daga can. Dan da ya kawo shi hotel ɗin ko so ɗaya bai tambaye shi me ya faru ba, shi kuma bai ce da shi komai ba. Da ransa a ƙololuwar ɓace yake. Ya da Alƙur'anin nan ya fi komai tsaya masa a zuciya. Dan har yanzu fushinsa ya ƙi sauka. Da ya rufe ido don ya yi bacci, sai ya hango Alƙur'anin nan a ƙasa a yashi. Daga ƙarshe har da yin hawaye. Sanin halinsa idan ya yi fushi ne ya saka Umar yanke shawarar kiran Nu'aima. Julia ta tura text don ta ja ra'ayinta. A lokacin ba su yi ko minti 5 da shigowa gida ba. Aima na kwance a falon a saman tiles idan ta a rufe. Sai dai ba bacci take ba. Asali ma tunanin Yohan take yi. Dan rabon da su yi waya tun jiya da ya ce mata zai koma Abuja daga Kedi. Gyaran muryar da Julia ta yi ne ya saka ta ta buɗe idanunta tana kallonta. Julia ta ɗaga mata gira ɗaya tana murmushi, yayin da duk hannayenta ke kan cikinta tana shafawa. Da zaman tunani ai gara ke kiransa. Da ya magana cike da tsokana. Murmushi Nu'aima tai tana gyara kwanciyarta da fuskantar Juliet ɗin. Ke dai ki faɗa mana gaskiya. Ko kina kewar ya Umar ne zaki Nana min? Kusan a tare suka kwashe da dariya. Juliet ta miƙe tana faɗin, "Wanwan kenan. Ni bara na ɗan watsa ruwa na kwanta." Juliet na shigewa Emma ta sauke numfashi, cike da son jin muryarsa kuwa ta lalubo hotonsa a wayarta tana kallo. Kamar kuma an tsikare ta sai kawai ta kira shi. Shigowar kiran Aima ya daidai da sake sakkowar hawayen Yohan. Dan ji yake kamar zuciyarsa za ta ƙone. Sam dukan da ya ma Gabriel bai wadace shi ba. Kamar ba zai kula wayar ba sai kuma ya buɗe idanu a hankali. My sweet girl da ya gani ne ya saka shi ɗauka a kasalance. A kunna kawai ya saka ba tare da ya magana ba. Daga can ita ma Aima ta sauke sassanyen numfashi, sai dai ita ma ba ta yi maganar ba. Sun share kusan sakan 10 haka sannan ta ƙara sauke numfashi da faɗin, "My boo, yau miskilancin ne a kusa?" Shiru bai magana ba, hakan ya sa ta fahimtar akwai damuwa. Dan a ɗan zamansa ta fara fahimtar wasu da yawa daga halayensa, musamman fushinsa da farin cikinsa. Cike da nutsuwar da ta ɗan fara yi na wahalar ciwo, da cewa ya taɓa min ɗan lelen Abba ne. To lalle ya nemi wajen ɓoya tun kafin na kira Abba na sanar masa, ɗan lelensa na fushi da kowa har su legal ɗinsa. A ba ta murmushi ya ɗan kubce masa, sai dai in ba lura kai ba ba za ma ka fahimci yayin ba. A hankali ya ce, "Parrot, ke dai baki son barin bakin mutum ya zauna shiru." Baki ta kumbura cike da sakalci ta ce, "Ai yanzu parrot ɗin sun zama biyu, don kai ma Allah ya sa ka shigo cikin tawagar ya Yohan." Siliga, ya faɗa yana ƙara gyara kwanciyarsa. Murmushi ta mai faɗi tana limshe idanu, sai kuma ta daidaita muryarta cikin nutsuwa da idan ta ga dama sai ka same ta da ita. Ta ce, "I'm sorry my handsome. Ni ka san me nake yi idan aka bani haushi a gidanmu?" Ya ce, "Mm." Sake gyara kwanciya ta ce, "Sai in ɗauki Alƙur'ani in ta karatu. Za ka ga ina ta kuka da farko. Kafin wani lokaci kuma sai na samu nutsuwa na ci gaba da karatuna cikin nishaɗi. Cikin amincin Allah bana ajiye Alƙur'anin na sai zuciyata ta min sanyi." Da nauyi ajiye zuciya ya sauke, murya da matuƙar sanyi ya ce, "Zainab, I love you. Ke ta daban ce a rayuwata." Murmushi ta yi kawai kafin a hankali ta ce, "Thank you, Uncle Boo." Kansa ya jinjina mata a hankali, sai kuma ya yanke wayar ba tare da ya ce mata komai ba. Umar da ke gefe yana jinsa sai dariya yake dannewa.
Ba tare da Yohana ya kalle shi ba ya ce, Umar, Ƙur'ani. Ok, bari in ɗauko maka a mota. Cikin mintuna ƙalilan Umar ya dawo masa da Alƙur'anin. Tashi ya yiwo alaula ya dawo ya zauna. Cike da bin shawarar Nu'aima ya fara karatu. Ubangiji mai rahama da jin ƙai, sai ga Yohan ya samu nutsuwa cikin ɗan lokaci ƙanƙani. Jiya ya tsoron Allah ya ƙara ratsa shi. Ya shiga jera masa kirari da godiya bisa koyarwar Nu'aima. Umar ma ya ji daɗin ganinsa ya dawo daidai a lokaci ƙanƙani. Da haka ya je ya samo masa abinci, har suka ma zauna suka ɗan tattauna abin da ya faru. Umar ya ji a ransa ba Gabriel ne ya shiga ɗakin Nu'aima ba. Ya dai taka sawun ɓarawo ne kawai, da kuma zafinsa da Yohan ɗin yake ji tun can dama. Amma sai ya shiru bai ce komai ba, dan ya fi buƙatar Yohan ɗin ya fahimci wane ne mahaifinsa da kansa. Gaskiya kam. Kuma sannu ba ta hana zuwa, kamar yadda ramin ƙarya ƙurarre ne. Dole wata rana sai muguwar aniyar Papa ta bayyana, kuma abin da yake tsoro sai ya fito fili. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.